Alaikum salam, Hajjaji Makatu. Barka da zuwa. An yi ni lafiya? Ya gida, ya aiki?
Eh, yawa, waya nake so.
Yawa to Hajjaji, duk gasu.
Amma kuma ya na ga nan gaba ɗaya duk ƙananun wayoyi ne?
Ah, Hajiya, ai akwai manyan ma Hajiya. Bari ki gani. Wannan ita ce iPhone 6 Plus, Hajjaji Makatu.
Ita nawa ne kuɗinta?
120,000, Hajiya.
Gaskiya wannan ta yi min kaɗan. Canja min wata.
To, wallahi muna da irin taku Hajiya, wadda idan na baki insha Allahu zaki wannan. Yawwa. Ga wannan Hajiya, wannan ita ce 7 Plus, ana yayin ta sosai.
Ita kuma nawa ne kuɗinta?
Hajiya, sauƙi zan miki, ki ba da 185. Ai sauƙi za a yi miki Hajiya.
A'a, gaskiya ita ma ta yi min kaɗan.
To Hajiya, na gane irin wanda kike so. Akwai 11 Pro Max. Kin ganta 700,000, 700,000 kenan Hajiya, da ko da ke ka 700 ma dai.
Ina da su da yawa.
A ba akwai Hajiya, ko guda nawa kike so akwai.
To uku nake so.
Eh?
Uku nake so.
Ke sane da zuwa Hajiya. Ba mai lemu haka? Wayo Allah, kai. Yawwa. Ɗaya, biyu, uku. Eh.
Au, har wannan ɗin zan haɗa.
A wannan ya san ne a nan muke ajiye ta Hajiya.
Ok.
Yawwa.
To yanzu yadda za a yi.
Eh.
Sai ka buga min kuɗin gaba ɗaya ka yi lissafi ka ga nawa suka kama.
To Hajiya. Hajiya, kuɗin ki 2,100,000.
Ka yi lissafi daidai?
A daidai ke na Hajiya.
To shi kenan, yanzu ɗauko min leda kawai sai ni kuma na baka kuɗi.
Kai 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 Hajiya. Kai, wai na suka sa ledan nan? Wai na aka sa ledojin nan ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illallah. Wayyo Allah na. Wayyo Allah na. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai! Wai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wayyo Allah na. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai. Wayyo Allah na.
Yar damfara ce ta
Kai ta shiga nan, ka je ka sashi asiri mana, ba shi ne wanda ya ci mutuncin matar nan ba.
Yalla bai, wannan matar da ta zo.
Eh.
Yar damfara ce.
Yar damfara kamar ya?
Wannan kawai take ƙara ƙarya take, shi wannan shi ne mai direban a sun ce ta zo da shi.
Eh.
Yalla bai, wanda ta je ta nuna min ba take cewa shi ne mai laifin.
Eh.
SS ne. Ma'aikaci ne na bai. Sai buga mai a gaban surukansa. Na jawo shi don taho da shi, mun fara canza da shi. An tsaya ana ta ya mu cewa da yi ma'aikaci shi ma ma'aikaci ne. Ƙarya kawai take yi. Yana da ko wannan yana da abu da mai.
Ita matar?
Yes sir.
Garin yaya? Kai kana ɗan sanda kawai a kawai da
A rantse da Allah ya an jami ba.
Ni ma ba ku. Ya ku na ofishin sanda. Garin yaya ka bari kai kana ɗan sanda aka wannan ba?
Yalla bai, ai kamar yadda ne ma bayani a baya. Da muka je ai nunawa ce ba ta so mu shiga saboda mu zai ta zai iya guduwa.
Yau ka shiga aikin ɗan sanda, yaran ɗan sanda ne kai?
Sorry sir.
Yaran ɗan sanda ne kai?
Da wannan damar ne amfani na ɗauki da ban
To asara ba za ta haure ba. Asara ba za ta haure ba.
Sorry sir.
Za mu yi bincike, duk abin da bincike ya kama, in ta kama ka biya shi za ka biya shi. Ni ba za ka zo su taɓa mun kashi ba. Kai Sajan! Sajan! Yes sir. Ka je kulle shi.
To da kai sa.
Ka kulle shi, ka kulle shi. A kai ba shi ba. Jamilu ka je kulle. Ka je kai tsare nasa. Ka je kulle shi.
Zo ka wuce kai.
Sorry sir.
Ku je ku
Mugun shiri ne ba kawai damfarar ba.
Ya wani ba wani da aka za mu yi. Abin da muke so da kai ka duba za mu yi shi. Yadda sati ɗaya ka dawo abin da bincike ya kama. Sha Allah su kai.
A rantse da Allah sa wannan babur ɗin balance nake. Yanzu sati 2 kenan sai babur ɗin, yanzu sati ɗaya ba gobe zan ba da balance na biyu.
So kai haƙuri ba ganin abin da ya faru, ni bai ina zaune a kulle shi kuma kana ganin na sa a ji a kulle shi.
Za mu yi bincike, abin da ya kama sai ga nan kullum babur.
Kuma mashin babban ɗan sanda ne.
To dole sai haƙuri, ba ga abin da ya faru ba. Ai a gaban kana kai na sa aka kulle. Ya haƙuri ka da hankali. Ba ni kullum ba na bar maka kan sanda.
Sanan rainin hankali sai mai ido tozali, cutar mutum akili ba ta sa ya tozarta ba, mai rai za ya fantama, kogi za ya tsunduma.
Mun je asibitin. Ai ranka daɗe, wannan mutumin babban mahaukaci ne, saboda likitan ya gaya mana. A can ma ranka daɗe fusgewa. Muka neme shi muka rasa a cikin asibitin gabaki ɗaya. Ya gudu. Mu mun haƙura ma mun fito bakin titi kawai sai muka gan shi a zaune. Ka gan shi.
To, yanzu abin da ya kamata a yi, a je a aje shi. Alhaji ya zo, shi ne complain ɗin saboda ya ɗau zafi shi ma. Yana ta magana shi ma zai haukace, shi zai yi waye waye. Mun kuma magana akan cewa cin tsiya ne da shi, ya ci abincin 100,000 da wani abu kuma kuɗin masu wani kes ne. Saboda haka ya kawo kuɗin abinci don a ranar ma ba bashi abinci ba. Ya fita da zafi. A je a aje shi a bari sai ya shi.
Kaga abinci za ka ci.
Ah, Inspector. Allah Inspector, na ga kana da kwarewa akan aikin nan, kana da zafi. Akwai abin da ya faru yanzu kafin ka zo. Akwai matar da ta zo ta sallama da ta shigo nan ta yi complain wani ya mare ta, ya ci mutuncinta. Na ba ta ɗan sanda guda ɗaya a je a invite ɗinsa, so amma ta tsaya daga gefe kafin su zagayo ba ita ba a daidaita sahu. Saboda haka tun daga Abuja yanzu ake kira na akan wani case. Ina ganin da alamun mai a daidaita sahu kamar wani babba ne. So tun da kana da zafi, da Allah duk yadda za a yi, ka yi iya ƙoƙari ko a ranar take a je a fito da wannan mata.
Okay, sir.
A zo da ita, in ba haka ba da wani za a sami a daidaita sahu.
An gama, sir.
Allah ka yi iya ƙoƙarin ka. Ko yanzu.
An gama, sir.
Sannu da zuwa.
Barka da yawa.
Ya gari, ya aiki? Ya harkoki? Alhamdulillah. Ke ya aiki?
Lafiya kalau. Madalla. Kamar yadda na nuna ma ID card ɗina, SS ne.
Na gani ai.
Ina aiki a Abuja. So na kawo report ne akan wani yaro da yake aiki a nan, wani something Jamilu Awal. I think he's a corporal.
Na'am.
Ina tsaye a bakin titi cikin mutane, kawai ya zo ya ci kwaikwaye, ya kama ni, ya sa min handcuff.
To, garin yaya?
Unknown reason. Ban san mene masa ba. Amma ni saboda aiki na security irin namu yana buƙatar sirri.
Gaskiya ne.
Ban tanka mai, ban ce mai komai ba, na bi shi.
Ai, daidai.
Sai da muka zo bakin titi.
Na'am.
Na identify ɗin kaina, na nuna masa ID card ɗina. Sannan ya cire handcuff, ya ƙyale ni yana ban haƙuri wai shi kaza kaza da sandan ya tafi. So bin wannan abin ya ɓata mun rai.
Gaskiya ne.
It hurt me a lot. Ya ɓata mun rai. To shine na ce ba zan yadda ba. Na rubuta takarda a kansa. Na rubuta petition. Na kawo ka sa mun hannu. I will report him to Abuja. Zan tafi Abuja very soon kuma ba zan ƙyale shi ba. I will deal with this thing. Ba zan tolerate ɗin wannan ba. Dan haka ma na riga na rubuta sa, ina so ka sa mun hannu. Zan tafi da shi.
A to Duk ba haka za a yi ba.
ba zan tolerate.
Ai a matsayin ka na abokin aiki kuma ba ka ganin shi yaro ne a cikin aiki, dole sai ana koya masa wasu abubuwa. Saboda haka abin da zan fara gaya maka, ya haƙuri. Jamilu yaro na ne, a nan yake aiki. Yanzu haka yana can a kulle. Na sa a kulle shi, ya yi wani mistake. Ka san shi fa da shiga dole a hankali ana ka duba ranar sa corporal ne. Kai sajan! Sa! Hey, ba ka je ka fito wani Jamilu sai. Ka yi haƙuri tun da yaro ne. Yanzu haka wani mistake ma ya dole na sa a kulle shi.
Amma DPO, me isa ake barin yara irin waɗannan suke aiki ba tare da sun bi ka'idarsa?
Ka yi haƙuri, ka san tun da fara shiga ne dole sai a hankali zai goge. Shi ne wannan?
Shi ne wannan.
Shi ne
mara mutunci. Shi ne ya zo ya kama ni cikin mutane ba.
Ka yi haƙuri.
Cikin mutane ba.
Ka yi haƙuri.
Ka kalle ni kamar ni, I'm SS. I'm SS.
Yau. Yau. Je ka bari shi.
If not, I will deal with this guy.
Yau. Akwai rashin kwarewa a aiki.
Okay, kai magana. It's okay. Amma abu na biyu, ina da the same case. I have a similar case. Akwai issue din na faka mota ta a ƙofar gida. Na fito zan hau kenan. Wata biyu Allah ta zo, ni I couldn't irin identify cewar yar unguwa ce. Yallaɓai, yallaɓai, dan Allah dan taimaka min, dan Allah zan dan yi selfie. So ka san ba zama nake sosai ba. Sai na ɗauka irin yaran unguwa ne haka yan mata. Eh. Ta ce in ba ta dan Allah makullin mota ta, dan Allah za ta yi selfie. Kawai na kau da kaina ina duba waya na kafin in ankara kawai na gari ta mota ta gudu.
To, me yake faruwa ne a garin nan?
So shi yasa na ce zan zo in gaya ma tunda ka san ina nan baya ba nisa. I'm just close by.
Kai daidai.
Yasa na ce zan kawo ma ga number, plate number ɗin mota na. Dan Allah ku put in effort ku investigation akai.
Gaskiya ne.
Eh, ni ma in na koma Abuja I will do the same thing.
Kai daidai.
Zan ci gaba da.
Kai abin da ya kamata.
Yes.
Kai, amma dai akwai matsala.
So ina ga bari zan rubuta zan baka plate number ɗin a rubuce. So da Allah taimaka mana a duba mana. Yes. Ni ina ga zan koma. DPO, na gode.
Thank you very much.
Na gode.
Thank you very much.
Thank you. Sai ka ji.
Na gode insha Allah. Inspector!
Sir! D-boy, kana ina wai har yanzu? Jiran ka nake yi in yi in tafi. Au ciniki ka tsaya yi da su? To mashin din na ubanka ne da ba za ka sallama musu ka kawo min kuɗi na ba? Zan fasa kanka. Kai, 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 bindiga! Kai, ba na son shirme. Nawa yayi?
150,000 suka siya.
150,000?
Da suka ga kin dame ni da kira, ya dawo 100,000.
Kamar yaya?
Ashe mashin ɗin hayaki yake, ya dawo 50,000.
Sabon mashin ɗin ne ka je ka siyar 50,000?
Duk garin nan babu wanda zai iya shigar da mashin ɗin nan bata tashi ba kamar ni.
Masu iya magana na cewa iya ruwa fidda kai, kuma in dai da alkawari ruwa ba zai ci gwani ba. Lissafin kura da na akuya ba iri ɗaya ba ne ba, sai dai a wannan karin ta yi ta goma shi kuma ta yi tattaki, lallai burinta ta ga cewar ta kai kowa ƙasa. 'Yar damfara.
Ina za ki je ne?
Guraren da zan je suna da yawa, amma kuma shata nake so zan ɗauke ka.
Alhamdulillah. Ai haka nake nema dama. Nake biyo manya-manyan unguwanni irin waɗannan na manyan attajiran masu kuɗi domin haɗuwa da irin ku.
Nawa kake gani zan baka?
Ai ni duk inda kike so mu je zaki ban 5,000.
Mu je zan baka 7,000.
7,000 hajiya?
Yar damfara ce ta gaji ƙwace.
Shin menene hikimar Malam Bahaushe da ya kira wannan ƙwaro da suna Malam Buɗa Mana Littafi? Lallai akwai hikima a ciki. 'Yar damfara. Shin tana iya damfarar ko ko a'a tana kai su ƙasa ne? Shin menene burinta tsakanin maza da mata? Damfarar menene ribarta? 'Yar damfara.
Ka gan Allah ya sa na biya balance ɗin kuɗin babur ɗin nan da ake bi na. Na biya bashin wannan ɗan tallan ɗan takura, ɗan takura wannan ɗan tallan.
Yan mata, ina gajiya?
Yauwa sannu.
Na ganki kamar neman adai sauƙi ko? In baki da mutu rage miki hanya mana. Har ina zaki je haka?
Wallahi inda za ni da nisa.
A to ai girman ki ne, aikin wuce haka.
Ina buƙatar magi da gishiri domin gyaran miya. A a a a a a nafsan yayi yawa.
Ka ga mai gida abin da nake gaya maka akan matan nan ko?
Yi haƙuri fa dan Allah.
Ai ruki ruki kin wuce haka ai. Ai in awa 5 zaki ajiye ni a nan baki da damuwa.
Allah sarki, kuma na haɗa jinsi da sarautar ɗan ƙoƙarin da nake yi ba kowane mai sarautar ne ma zai iya ba. Oga, Allah ya sa gishirin nan da magi sun haɗu, karɓa kawai zan yi.
Idan har kayan miyar ki na ƙasa, babu abin da zai hana.
Ta sha alwashin sai ta kai kowa ƙasa, ta sha alwashin babu mai tsira a komarta, ta sha alwashin kifi ne wanda take baza fasa.
Sani. Na gaji. Muna son ice cream.
Ni a bani strawberry.
Ok, ni kuma sai ka bani vanilla. Ok. Na shi ko? Baby, ya kamata mu samu mu je gidan su Farida.
Kuma gaskiya ne fa maganar ki, Kairat. Amma sai dai Farida tana cikin mawuyacin hali na rayuwa.
Haka ne. So yanzu ake ganin za mu yi kenan?
Mu dan samu lokaci mu je mu duba ta. Kin ga yanzu ko fita ba ta yi.
To shi kenan.